Shugabar Hukumar Tsaron Farin Kaya a Amurka, Kimberly Cheatle, ta yi murabus kwana ɗaya bayan da ta bayyana a gaban wani kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar don amsa tambayoyi a game da sakacin da jami'an hukumar suka yi a inda aka yi yunƙurin kashe ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump. 'Yan majalisa sun buƙaci shugabar hukumar ta SS da ta yi murabus ko kuma su tsige ta. Ga rahoton Katherine Gypson.
Kwanaki 9 bayan yunƙurin kisan da ya girgiza ƙasa, amsoshi kaɗan aka samu kan yadda ma aka yi maharin ya isa har kusa da Trump. Shugabar Hukumar Tsaron Farin Kaya ta Amurka, Kimberly Cheatle, ta amsa tambayoyin 'yan majalisar dokoki kan harbin bindiga a karon farko ba tare da wani nuku-nuku ba.
We failed.
Mun gaza. Cheatle ta ce za a fitar da cikakken rahoto kan gazawar hukumar tsaron farin kayan na kare tsohon shugaban cikin kwanaki 90. 'Yan majalisar dokokin suka ce hakan ba za ta saɓu ba a yanayin da ake ciki na kakar zaɓe. Wasu sun yi kiran ma da ta sauka daga kan mukaminta.
Is the most significant.
The Secret Service has a zero fail mission.
Babu batun faɗuwa ko gazawa a jadawali na hukumar tsaron farin kayan. To amma ta gaza a ranar 13 ga watan Yuli. Hukumar tsaron farin kayan na da dubban ma'aikata da kasafin kuɗi mai gwaɓi. To amma a yanzu ta zama wata farfajiyar rashin cancanta. Cheatle ta shaidawa 'yan majalisar dokokin cewa ma'aikatan tsaron farin kayan Trump na sane da wani da ba a yarda da shi ba tun kafin tsohon shugaban ya yi magana a taron gangamin.
The detail had been
Idan har an isar da cikakken bayani kan labarin cewa akwai wata barazana, bayanin ba zai taɓa barin tsohon shugaba ya fito cikin jama'a ba. Wani mai sharhi ya shaidawa Muryar Amurka cewa gargaɗin da aka yi tun da farko game da ɗan bindigar ya haifar da tambayoyi masu mahimmancin gaske.
Most definitely there was a failure here to neutralize the threat.
Tabbas an samu gazawa a nan na daƙile barazanar a daidai lokacin da aka ankara, kuma magana ta gaskiya ita ce daidai ne bisa doka a harbi wannan matashi. Yana hawa saman rufin nan ya kamata a harbo shi, kuma harbi ne bisa doka. Ni kan ban san dalilin da yasa aka yi sanya ba. 'Yan Democrat a majalisar dokoki sun yi kiran da a samar da sauyi ga dokokin mallakar bindiga a Amurka, inda suka ce abin takaici ne ganin yadda tsohon shugaba Trump a yanzu ya kasance ɗaya daga cikin ɗimbin waɗanda tashin hankalin bindiga ya shafa.
We almost lost presidential candidate.
Mun kusa rasa ɗan takarar shugaban ƙasa a ranar. Ɗan shekara 20 ya iya samun bindigar baban shi samfurin AR-15 ya kuma hau saman rufi mai tazarar tako ko kafa 500 daga inda tsohon shugaban ke tsaye.
A 20-year-old had access to his father's AR-15 and got on top of the roof within 500 yards or feet of the podium.
Ina tambayar ka, samun wannan bindiga ta AR-15 wadda akwai irin ta ko'ina a faɗin Amurka ya sa aikinka ya yi sauƙi?
And I'm asking you, did the availability of that AR-15, which replicated all across America, make your job harder or easier? And you're not willing to answer that question?
Kuma ba ka da niyyar amsa wannan tambayar. Har yanzu dai hukumar binciken laifuffuka ta ƙasa bata gano manufar wannan aika-aika da ake zargin Thomas Matthew Crooks da aikatawa ba.